Karfe 8 cicip agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 7 agogon TV da na gane. Sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa, aka lalubo akan mitoci 26.
Abdullahi Isa.
Jama'a barkanmu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. A Najeriya, fadar shugaban ƙasar ta sanar da cewa Bola Ahmed Tinubu, shugaban Najeriya, zai fara rangadi zuwa wasu jihohin ƙasar guda uku da suka hada da Borno, Bauchi da Lagos daga yau Asabar. A jamhuriyar Benin kuma, hukumomin ƙasar sun sanar da tsare tsohon ministan tsaro Candide Azannaï bayan da ya bayyana a gaban kotu. Yayin da a jiya Juma'a ne kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kada ƙuri'a na amincewa da cikakken goyon bayansa ga tsawaita wa'adin rundunar wanzar da zaman lafiya a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. To madalla, sai ku gyara zama ga kuma labaran yadda muka sami su musuma da Najeriya, inda wata sanarwa daga fadar shugaban ƙasar ke cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu daga yau Asabar zai fara wata ziyarar rangadi zuwa jihohin Borno, Bauchi da kuma Lagos. Bayo Onanuga, mai ba da shawara na musamman ga shugaban ƙasar ne ya sanar da haka a jiya Juma'a. Onanuga ya ce yayin da yake ziyara a Borno, shugaba Tinubu zai kaddamar da wasu ayyuka da gwamnatin jihar ƙarƙashin gwamna Baba Gana Zulum da gwamnatin tarayya suka gudanar. Shugaba Tinubu kuma zai halarci bikin auren Sadiq Sharif, dan tsohon gwamnan jihar Sanata Ali Modu Sheriff. Daga Maiduguri, shugaban Najeriya zai je Bauchi da nufin isar da ta'aziyya da sunan gwamnatin Najeriya biyo bayan rasuwar marigayi Sheikh Dahiru Bauchi, fitattun malamin nan da ya rasu ranar 27 ga watan Nuwamba. Daga Bauchi, shugaban Najeriya zai tafi Lagos inda zai hutun ƙarshen shekara. Rahotanni daga Najeriya na cewa Peter Nwaoboshi, tsohon dan majalisa daga jihar Delta, ya rasu. Majiyoyi da ke kusa da ɗan siyasar sun ce dan majalisar ko tsohon dan majalisar wanda ya wakilci yankin Delta ta Arewa ya rasu a jiya Juma'a ba tare da bayar da ƙarin haske game da abin da ya janyo mutuwar tasa ba. Yana ɗaya daga cikin gogaggun 'yan siyasa daga wannan yankin. Kuma gwamna Sheriff Oborevwori daga jihar Delta ya gaskanta mutuwar tsohon sanatan a cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa Festus Ahon ya fitar a jiya Juma'a. Gwamna ya tabbatar da mutuwar, inda ya bayyana shi a matsayin babban rashi ga jihar Delta da kuma Najeriya. A jamhuriyar Benin, hukumar wannan ƙasa na tsare da tsohon ministan tsaro kuma ɗan adawa Candide Azannaï a gidan yari. Sanarwa daga kotu, inda lauyoyinsa suka bayyana cewa ana tuhumar sani da zagon ƙasa ga gwamnatin Patrice Talon da kuma furta kalamai na nuna goyon baya ga tawaye. An kama shi ne ranar 12 ga watan Disamba biyo bayan yunkurin juyin mulki da wani ɓangaren sojojin Benin suka yi a ranar 7 ga watan Disamba wanda bai yi nasara ba. Wakilin sashen Faransanci a Benin ya bayyana cewa daren jiya Juma'a da misalin ƙarfe 1 na dare ne dan adawa kuma tsohon minista Candide Azannaï ya bar kotu na kotun Kiriyat kenan da ke Kwatano, inda ya da fitarsa kafin shiga motar nan ta hukumar kula da gidan yari ya gaisa da wasu 'yan uwansa, ciki har da 'yarsa, yake bayyana cewa jarumi ne shi. A ƙasar Gini Bissau, wata tawagar shugabannin addinai ƙarƙashin inuwar cocin Katolikin ta ziyarci 'yan siyasa huɗu da ake tsare da su tun ranar 26 ga watan Nuwamba in bayan da suka samu amincewar hukumar rikon kwarya. An bayyana wannan shirin a matsayin jin kai da kuma nuna haɗin kai a cikin yanayi inda har yanzu ana hana iyalan da kuma lauyoyin waɗannan mutane tuntuɓar su. Daga cikin mutanen da limaman suka gana da su sun haɗa da tsohon firaminista Domingos Simões Pereira, waɗanda ake tsare da su tun ranar 26 ga watan Nuwamba, ranar juyin mulki da biyo bayan zaɓen ranar 23 ga watan na Nuwamba. A jiya Juma'a ne kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kaɗa ƙuri'a da cikakken goyon baya kan tsawaita wa'adin rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo na tsawon shekara ɗaya, ƙasar da ke fama da rikici da ke tsananta a gabaci. Sanarwar daga hukumar na nuni cewa rundunar za ta ci gaba da kasancewa har zuwa ranar 20 ga watan Disamba shekarar 2026. Rundunar na ɗauke da kusan sojoji 11,500.
RFI.
Shugabannin Tarayyar Turai sun amince da wani shirin rance na euro biliyan 90 ga Ukraine, wanda ke baiwa Kiev damar samun kuɗi yayin da take fuskantar matsin lamba mai yawa na kasafin kuɗi, duk da cewa shugabannin ƙasashen na Turai sun kasa cimma matsaya kan tsarin suna amfani da ƙaddarorin Rasha da ke ajiye a bankunan na Turai. Yarjejeniyar, wadda aka cimma a safiyar jiya Juma'a yayin tattaunawar taron koli a Brussels, ta zo ne a wani lokaci mai mahimmanci ga ƙasar ta Ukraine.
Tarayyar Turai ta jinkirta sanya hannu kan yarjejeniyar da ta shafi kasuwanci da ƙungiyar kudancin Amurka ƙarshen inuwar tsarin nan da aka sani da Mercosur. Matsayar da ke zuwa a wani lokaci da manoman Turai a wasu ƙasashen ke ci gaba da bayyana damuwa, inda yanzu haka Faransa da Italiya suka soma jan kafa tare da nuna cewa tsarin na ɗauke da kurakurai, musamman a ɓangaren siyasa da ita allaka kan tsarin noma a wannan yankin.